Girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, barka.
Barka kai.
Amma ka san halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu ko?
Wani hali suke ciki?
Matsaloli irin su rashin hanya da ƙarancin tsaro da kuma tsadar rayuwa.
Ya danganta a kansu.
Ba daidai bane, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Yauwa, faɗa masa dai.
Ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba.
Da yawa ma kuwa, bara ka ji na lissafo maka.
To.
A can bayan baka manta ba, kana yaƙin neman zaɓe, kai mana alkawarin cewa za ka gyara ƙasa, amma har yanzu hakan bai tabbata ba, ko me yasa?
Shugabanci ne bai ɗauki muhimmancin kamanta gaskiya ba a tafiyar da gwamnati, wato hana ɓanna.
To, ba kuɗi ne a ƙasar ko me yasa?
Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce, muna da arziki, muna kuma da mutane.
A mai girma Atiku Abubakar, me ya baka dariya ne?
Kai ba za ka dubi maganan nan ba.
Eh, kuma fa haka ne. Ka san da kuɗi a ƙasa, me yasa ba a ayyuka kuma an wadatar da 'yan cikinta ba?
So kowa ya ji a jiki.
A to, in ban da abinka, ai kowa ya ji a jikinsa, ba ka ganni ba? Da haka nake? Yallaɓai, da Allah, daga ina ake samun kuɗin shiga ne a Najeriya?
Da kuɗin da ake samu daga Ministry of Petroleum, wato NNPC.
Yawwa, an zo gurin, daman wannan gabar nake so a zo.
To.
Amma yanzu ka san da haka, a ce wannan ce hanyar da ake shigo da arzikin ƙasa zuwa arewa, ha ba, to ina wancan kuɗin?
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana.
Yawwa, Sarki Ali Nuhu, me za ka ce game da haka?
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da ya wadata kawai.
Jamila na Gudu, me za ki ce game da rufewar hanya?
Dan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a ta.
Hajiya Daso, me za ki ce?
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection, ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Amma ina tunanin a halinki ba direba ko kuma baki taɓa bin hanyar nan kin ga yadda ake asarar rayuka da tattalin arziki ba.
Of course yes, ni na san haka. Ni zan faɗa wasu.
To, kin san haka? Me yasa kike ɓoye gaskiyarki?
Sayarwa aka yi.
Mai girma Atiku, ko kana da magana?
Me zan faɗa kenan?
Akan hanyoyi da ba a gyara ba, an bar iyayenmu da yayinmu suna ta wahala a hanya.
Ba wani dalili.
To yanzu idan ka ci shugaban ƙasa, a wata nawa za ka gyara hanya da kuma ƙarancin tsaro na ƙasa?
Ni ba zan ce maka ga wata nawa zan gama, amma dai shekara 8 jime.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
Yauwa, ka dai ji ko?
Ba laifi.
Amma kana ganin kama jam'iyya mai ci a yanzu ta gaza?
Akwai gazawa mana, akwai gazawa.
Yauwa, kai ma za mu baka ɗan majalisar jiha, wani irin aiki za ka yi wa ƙasa?
Kafin a zaɓe mu, wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Kamar ya?
Na cire ka.
To akan wanne dalili? To ya aka yi san me siyasa ma?
Kura ce, wato ruwan sama idaka.
Yawwa, na dawo kanka mai girma shugaban ƙasa, wai shin kuɗin Najeriya ba buga su ake ba? To a buga su kowa ya wadace shi mana.
Sai an jima.
Kamar ya?
Da wuri haka?